Hakika Alƙur'ani, kamar yadda duka muka sani, wa'azi ne, gargaɗi ne, shiriya ne, sannan kuma sama da komi wato abokin tafiya ne akan tunanin ɗan adam da kuma yi masa tasiri a cikin ƙwaƙwalwarsa a koyaushe. Wannan dalilin ne yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa Alƙur'ani ya zama ɗaya daga cikin alfanunsa ga ɗan adam shine sanya wa mutum wato nutsuwa wajen tafakkuri da tadabburi a kai. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab afala yatadabbaruna alquran. Ayoyi a cikin Alƙur'ani waɗanda suke tasiri wa mutum inda yana karanta su kuma yana ta'amuli da su suna da yawa. Kusan dukan Alƙur'ani haka ne. To amma akwai ayoyi da a wani lokaci hakika sukan yi tasiri a ƙwaƙwalwar mutum ko kuma su yi tasiri a cikin waƙi'in rayuwarsa a wani lokaci. Ɗaya daga cikin irin waɗannan ayoyi da nake tunawa ni da tasirinsu a kaina a waƙi'in rayuwata shine wani abu da ya faru da ni da kuma tasirin da na ga wata aya ta yi a kaina a wannan lokaci. Wannan aya ita ce aya ta 62 a cikin Suratul Naml. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wane ne mai amsa roƙon wanda ya shiga cikin matsi da tsanani da takuri da lalura a yayin da ya kiraye shi? Wa yakshifu su, kuma wane ne wanda ke kwaranye baƙin ciki da damuwa? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma wane ne wannan da yake sanya ku ku zama mamaya a bayan ƙasa bayan waɗansu sun shuɗe, ku kuma ku zamo kuna rayuwa a bayan ƙasa a madadinsu? A ilahun ma Allah, akwai wani abun bauta ne da ke muku wannan tare da Allah? Kalilan ma tadhakkarun, kai dai kaɗan ne kuke wa'aztuwa. Wannan aya bayan ita da kanta a ƙarshe ta ce kaɗan ne kuke wa'aztuwa, yana nuna akwai buƙatar a wa'aztu da abin da ke cikin wannan aya. Wannan aya tana nuna wato yalwar rahamar Allah ga bayinsa wajen amsa roƙonsu da shiga cikin al'amarinsu da kwaranye baƙin cikinsu da yaye damuwarsu a duk lokacin da suka shiga hali na tsanani, kuma suka tuna cewa ba sa da ubangijin da za su roƙa sai shi, ba sa da inda za su kai kukansu sai gare shi, ba sa da wanda zai yaye musu matsalarsu sai shi. Duk lokacin da mutum ya shiga wata damuwa ko matsi, wannan aya ta nuna mun cewa inda ya kira Allah, Allah zai amsa masa. Idan ya nuna wa Allah gazawarsa da gazawar kowa a cikin halittunsa sai shi kadai, Allah zai nuna masa ya isa, kuma dama Allah ya isa. Wannan ayar ta yi min wani babban wa'azi. Ala gafarta malam, wani lokaci shekarar da na kammala karatu a Madina, shekara ta 2006 miladiya, da ni da matata Ummu Abdurrahim da diyarmu Ummu Sulaim, wadda aka haife ta a can, aka yi mata certificate of birth a can. Muka zo dawowa, mun kammala karatu za mu dawo, sai muka shiga wani hali na matsi da ba na tsammani ne a rayuwata na taɓa shiga hali na ittirar irin na wannan lokacin. Ba na iya tuna wani lokaci da nake idan na tuna sai in ji kwalla ta zo mun akan irin tsananin haraci da na shiga.
Har yanzu ka tuna kana?
Har yanzu in na tuna. Kwanakin baya da na yi hira da wakilin gidan rediyo na BBC, an tambaye ni wata rana ce da ba zan manta ba wajen farin ciki da kuma damuwa. Na ambaci wannan, to amma saboda lokacinsu ya taƙaita sai suka yanke wannan. Mutane sun yi ta tambaya ta me ka faɗa damuwar. To shine yanzu zan faɗa don mutane su ji, kuma don mutane su gane yadda Allah da gaske yake yi. Zalika bi anna Allah huwal haqq. Allah mai gaskiya ne kuma Allah shine gaskiya. Wato duk wanda ya gaskata Allah, Allah baya kunyata shi.
Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Na zo za mu dawo, an yi mana khuruj an nihai.
Nihai, na'am.
Kowa wanda yake da alaka da Saudi Arabia ya san wannan. An ce an buga maka ka tafi, to fa ka tafi.
To ka tafi, fita ya rage maka.
To Matata da 'yata duka an buga musu khurujin nihai. Mun zo za mu dawo, tiket ɗin da ake bamu na ɗalibai a lokacin duka tiket ɗin kyauta ne, kai da iyalanka. Haka an buga mana tiket. Ni a matsayina na ɗalibi miskin bana da kuɗin da zan iya sayan tiket wa kaina, ballantana na iyalai. Haka an riga an ban kuma an baka, ya wuce. Sai muka sa booking ɗin ranar da za mu dawo, jirgi daga Madina zuwa Jidda, jirgi daga Jidda zuwa Najeriya, zuwa Kano. To ashe an samu kuskure, ni ban sani ba. Ashe ba a samu booking na ita iyalina da ɗiyarta ba na daga Jidda zuwa Kano, sai dai daga Madina zuwa Jidda tare da ni duka aka yi, amma wancan ba a yi confirming ba. Ni ban sani ba, ni dai kawai na miƙa wa airline sun buga, ashe sun sa cewa to be confirmed, amma ni ba su gaya mun ba. Haka a Jidda na yi komi yadda muka saba mu ɗalibai, ka san booking ɗinka da na local flight da na international duka ɗaya ne. Ashe suna su ba booking. Saboda haka muka tashi daga Jidda, daga Madina muka zo Jidda. Ka san mata da kaya, ta yi kaya
Niki. La ila, gashi tafiyan ƙarshe.
Saboda ga tafiyar ƙarshe, ga kuma ticket ɗinta da na 'yarta, na ce mata duka ta ɗora Excess ticket ɗina, excess luggage ɗina.
Ita cika da kaya.
Asali kamar yadda ka sani suna ba da 40 kg a wancan lokacin, 40 daidai ake bayarwa za ka yi.
2020.
Yawa, a lokacin ma duka za ka iya 40 kg.
Ana haɗewa da ɗaya,
To amma mu jami'a tana ƙara mana kyauta, ita za ta biya airline, don haka za baka 70 kg, za ka plus 30. Za ka ga 70 na, ga 70 ta 140, ga na yar da take da 10% ɗin wannan, don haka aka ƙara duka. Don haka kilo malam iyaka niki da kaya. Muka taso aka auno, amma wato in aka auna, ka sani da daga Madina sai dai kawai ka zo ka ɗauka a Kano. Haka muka gama aunawa, muna zuwa, ashe ita ba sa da booking da ita da diyarta Ummu Sufyan. Haka da aka zo sai aka cire kayan.
Aka ajiye a Jidda.
Sai suka ajiye a Jidda. Don haka ga wahalar yadda zan ɗauko kayan a zuwa auna su, yadda da ni ban saba ba, ɗalibi ni kaɗai na kawai na zo na kan wuce. Ga kuma sai aka zo aka ce mini ai ma matarka da yarka ba za su hau jirgi ba don ba sa ma cikin fasinjojin wannan jirgin. Saura tun ana saura awa 2 haka a tashi, ana magana kamar wasa, abu ya gagara. Lokacin wajejen ƙarfe ko 12 ko 1 na dare a can, nan kuma ana wajejen ƙarfe 11 ko ƙarfe 10. Sai na kira mahaifina na ce an ɗan samu akasi ba, don haka a tashi a yi mana addu'a.
Kaji kaji Allah ke ce.
To gafata malam, na tashi muka yi na yi ta yadda zan yi da roƙo da wane ne, ba batun roƙo ba ne, na rasa yadda zan yi. Aka yi ta auna wa mutane, mutane duk suka wuce, aka gama komi. Ni kuma aka ce ka zo ka wuce tun da kai kana da booking. Zan tafi in bar iyalina?
Bar Yara da mata da yarinya.
Sannan kuma idan na ce zan jira kafin jirgi ya zo sai wani satin, mu kuma ba mu khurujin nihai akan za ta fita a cikin 72 hours. Don haka kafin wani sati sake komawa immigration, a je a sake buga saboda iƙamar ta ƙare.
Za a iya kama gama.
Don haka wannan abin da aka bar ma dama alfarma ce. Sannan kuma idan na ce yanzu zan biya, sai dai in sai mata sabon ticket, ni kuma ban da ko sisi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allah ya gafarta malam, na fahimci dai abun da gaske, na fahimci la malja'a min Allah
illa ilaihi.
Ina rikice, ina rikice, ana ta auna kayan mutane, aka gama awo gaba ɗaya, duk abokai na ɗalibai suka je suka shiga jirgi. Lokacin tashin jirgi yayi, ni kuma ina tsaye da iyalai na, na rasa yadda zan yi, ga kaya a nan. Idan na ce sun yadda ma da cewa ma za a ba mu a ɗora mu akan jirgin, don jirgin ya cika, in mun samu za a ɗora mu akan jirgin ma, waye zai biya excess ɗin wannan luggage ɗin? Zan cire ne in zubar da kayan? Ya zan yi? Haka ni ban san yadda zan yi ba, na shiga damuwa. Ka san mutum yana cikin halin tafiya, kana marmarin dawowa gida, ga iyalanka. Haka aka rufe counter, Aka watse, kowa ya rufe abinsa, aka bar ni ni kadai. Wallahi ina gaya maka, sai na tuno da wannan ayar, sai na ce wa matata, "Ki jira ni." Sai na tattaki zuwa can wani wuri da nake hango wata fila. Sai na je bayan filar, na waiwaya, na ga ba wanda yake kallo na. Sai na durƙusa akan gwiwoyina, abin da ake ce kneel down. Sai na ɗaga kaina sama, na ce, "Rabbi." Sai ina tuno da wannan ayar, sai ina roƙon Allah da abin da wannan ayar ma'anar take ciki. Na ce, "Ya Rabbi, mujibal mutarri idza da'a, inni muttarrun fa ajibni." Yadda wannan ayar na ce, ina faɗa a zuciyata, na ce, "Ya Ubangiji, na gaskata kuma na gaskata abin da ke cikin wannan aya.
Eh.
Duk abin da ɗan adam zai yi ya wuce.
Duk asbabul ard sun Sun yanke.
Saura naka kai kaɗai. Eh, an kulle, an rufe, har an kashe wutan wurin. Su kuma airline sun je sun rufe abin nan su kawai, kowa ya rufe, an bar ni ni kadai a wurin. Ni kuma kawai ina ta cewa, "Ya Rabbi, mujibal mutarri idza da'a, inni mutarrun wa qad da'awtuka fa ajibni." Ina yi sai na ga kwalla, sai na ji kamar an ce da ni, "Tashi, Ubangijinka ya ji kuma Ubangijinka zai amsa maka." Kawai sai na miƙe. Ina tashi sai na ji wani confidence a raina cewa kawai sai na daina jin duk abin da nake
Ya tsoron da
Uqsimu billahi alazim, sai na ga wani abun mamakin da ni ban taba gani ba. Ina takuwa, ina isowa, ita suna zaune haka kawai, miskina, kafin in iso.
Shek, za mu ji ƙarin bayani bayan hutun rabin lokaci insha Allah. Masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Kasance lafiya. Kuma dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu, muna tattauna ne a cikin shirin Tasirin Alkur'ani. A cikin wannan halka muna tare da Prof Mansur Isa Yelwa daga tarayyar Najeriya. Prof, muna magana akan wani yanayi da ka taɓa samun kanka a ciki a ƙasar Saudi Arabia, da irin gwagwarmaya da aka yi, aka shiga damuwa, aka shiga matsatsai. Kuma tunda ma cikin shirin Tasirin Alkur'ani ne, ka tuna da wata aya cikin Alkur'ani mai girma, ka fuskanci Allah Subhanahu wataala da zuciyanka da gangan jikinka, sai abin mamaki ya faru. Me ya faru, Prof?
Wato gafata malam, ina dawowa ina jin nutsuwa a cikin zuciyata.
Ba tsoro ba komai?
Ba tsoro kwata-kwata, na daina jinsa. Ina ji cewa yanzu Allah zai nuna ikonsa. Ina kuma jira in ga ikon, kuma na tabbatar da cewa Allah zai yi. Kawai malam, sai na ji ana kyat ana buɗe ƙofa daga can sama. Shugaban Saudi Airline gaba ɗaya, shugaban Saudi Airline gaba ɗaya, ofis ɗinsa a can sama. Sai ya buɗe kakkak, ina jin ana buɗe key, sai ya buɗe, sai ya fito ya sauko, yana takowa a hankali shi kaɗansa, bai ce wa kowa komi ba. Yana saukowa, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa. Ni kuma ina tsaye kawai. Yana zuwa sai mun haka ce, "Hati passport." Uqsimu billahi azim, ya ce, "Kawo passport ɗinka."
What?
Ni ban sanya aka yi.
Ya kai san kana da
Wallahi tallahi abin da aka yi kenan. "Hati passport." Na bashi, kuma bai ce mun
Me matsalan ka, me ya faru?
Ruwan, ni ban sani ba. Ni dai kawai ina jira mujibul mutari ya aikinsa, kuma yayi. Kawai sai ya ce, "Kawo passport." Na bashi. Kawai sai ya je ya danna, ya kunna. An riga an kashe, An kashe wannan computer system din, an kashe ta.
Kashe? System ɗin,
Ya jira ta ta yi booting ta gama, tunda tun wancan lokacin ka sai ta ɗiɗi, ba irin na yanzu bane. Ta gama, ya kunna, kyat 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 kyat, ya danna pap, ya danna confirm, ya danna nata confirm, ya danna na ta confirm. Wallahi bai ce mun komi ba. Ya gama, ya ce, "Wayan afshak, ina kayan?" Na yi ta jawo su haka, ina ta irin gaggawan nan, yana kallo na, na ajiye su kawai. Sai dai ba ruwansa ma ya auna kilo nawa ne.
Yayi nauyi?
Kawai na matso da su.
Yayi
Ba bai ma auna su ba. Kawai ya zo ya ta sa musu tag, ya ta daddaura komi da komi.
Da kanshi?
Ya haka da kansa ya kunna irin wannan abin da ke tafiya da kaya ɗin nan. Ya zo muka ɗaga tare, muka ajiye, muka ɗaga akwati muka ajiye, ya danna abin ya tafi. Ya mun haka, ya ce, "Yalla." Uqsimu billahi alazim. Ni kuma ban ce masa na gode, ni ban ce cikin ka ba. Kawai ni dai na juya, a idona akwai ɗan alamar kwalla haka. Ya ce mun komi ba, ya tsaya a wurin sai da muka wuce, ni da matata da yata. Yana tsaye yana kallon mu. Na je wajen wasu immigration masu buga abin, har sun yi haka sun fara gyangyaɗi.
An watse to ko
Eh, to kawai suka zo, Suka ɗauka pap pap pap. Ba wanda ya tambaye ni ya ka makara, ba wanda ya tambaye ni komi. Ina ta wucewa, ina shiru wa kowa, saboda ni yadda nake ji a lokacin ba ma zan iya magana ba. Muka yi ta zuwa har na zo ƙarƙashin jirgi. Wallahi tallahi jirgin nan yayi delay, ina tsammani ya kai na kusan awa 1. Ni ban san ya aka yi ba, jirgi bai tashi ba. Kawai haka ina zuwa na zo na samu an riga an rufe jirgin. Wallahi tallahi.
Rufe ƙofa?
An rufe ƙofar jirgi, aka sa irin wannan abun matakalan nan. Na taka, muka hau, muka je muka samu wuri a ta gaba gaba. Wa aka ɗaga a wurin ni ban sani ba. Muka je muka zauna, muka dawo Najeriya, gashi yanzu ina magana da kai.
Amman yujibul mudtarra idza.
Wannan shine tasirin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Darasin da na ɗauka akan wannan shine Alƙur'ani gaskiya ne, kuma saƙon Allah gaskiya ne. Wannan ya ƙara mun imani da cewa wannan Alƙur'anin gaskiya ne, kuma Ubangiji gaskiya ne. Sannan wannan ya nuna mun daga baya, duk abin da na zo na ji, idan na tuno da wannan ayar sai in ga baya ban mamaki. Da Allah ya ce amman yujibul mudtar, wane ne yake amsa kiran wanda ya shiga cikin matsi? Al-mudtar ɗin nan yashmalul mu'mina wal kafir, azzakar wal unsa, kowaye ne ya shiga, wallahi in ya roƙi Allah da gaske, Allah zai karɓa. Na ji misalai da yawa da daga baya na zo na fahimci cewa idan mutum ya yi ikhlasin zuciya ya roƙi Allah da wannan ayar, da wannan ma'anar wannan ayar, Allah yana nuna wa mutum ya isa, inda mutum ya nuna ya gaza, ko ba mumini ba ne. Da Allah maɗaukakin sarki yake cewa fa idza rakibu fil fulki da'awu Allah mukhlisina lahu din, sai Allah ce falamma najahum. Ashe Allah yana yi ko da mushriki ne, in yayi ikhlasi ga Allah, ya nuna Allah kadai zai iya, ya roƙi Allah, wallahi sai Allah ya amsa, saboda Allah ya isa. Shi yasa ka ji Allah ya gaya mana Alƙur'ani cewa Iblis, wanda ya fi kowa zama tsinanne, wanda ya fi kowa rashin albarka, bayan Allah ya tsine masa ya ce fakhruj minha fa innaka Sai ya ce wa Ubangiji rabbi fa anzirni, saboda ya yarda Allah ne kaɗai zai iya.
rajim.
Sai Allah ya ce innaka minal munzirin.
An ansa.
Sosai ma. Iblis ya roƙi Allah, Allah ya karɓa. Waye kake tsammani zai roƙi Allah, Allah ba zai karɓa?
Ana cikin wannan maganan, ana cikin
Bayan Allah ya tsine masa, yana tsine masa, sai ce to ya Ubangiji rabbi, har dai mutum ya ce Ubangiji Ka yarda ni ne Ubangiji, ka yarda kai bawa ne, to wallahi sai Allah ya nuna maka ya isa.
Ya da shi Ubangiji shi.
Sai Allah ya ce masa innaka, ina ce nema kake yi, to za a baka.
Eh, ƙwarai.
Saboda Allah yana nuna maka ne cewa shi ba abin da zai gagare shi, la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Kuma Allah Ubangiji, Ubangijin da mumini da wanda ba mumini ba, dukkan su bayi ne a gabansa.
Da na kirki da na banza, kowa.
Kuma Allah yana nuna musu ya isa. To darasin da nake ɗaukawa a cikin wannan shine, kai kana mumini, ka yarda da Allah, ta yaya za ka bar Ubangijinka wanda bai yarda da shi ba ma in ya zo ya nuna gazawa zai karɓa, balle kai da ka yarda da shi?
Subhanallah.
Wannan ayar ta sa na ɗauki izina a rayuwa cewa duk lokacin da na shiga matsi, bana da wanda zan roƙa sai Ubangiji. Duk lokacin da na shiga damuwa, bana da wanda ya isa ya fitar da ni a cikin ta sai Ubangiji. Kuma yana sa ni in ji cewa a koyaushe ni ɗan gata ne.
Tunda kana da Allah.
Ina da Ubangiji na a sama. Wannan Ubangijin nawa hasbi wa ni'mal wakil, ya ishe ni, kuma madalla da abin dogara idan an ce ga Ubangijinka ka dogara. Sannan wannan aya tana tuna mun da yadda Allah ya yi wa bayinsa na gari a baya. Annabi Musa alaihi salam, Annabi Nuhu alaihi salam, dukkan annabawan nan, zaka ga tasirin wannan ayar a kansu. Annabi Musa ya shiga cikin halin iddirar wanda yake mafi abun tsoro akan kowane mutum a duniya. Fir'auna tare da shi, ba rundunarsa kaɗai ba, suka fito suka biyo shi. Kuma Fir'auna shine jagora da kansa, shine kwamandan sojojin da za su biyo Annabi Musa. Annabi Musa ɗin nan fa ya gudu, fafarartu minkum lamma khiftukum a baya, lokacin da 'yan mutane kaɗan aka tura a je a nemo shi ya gudu. Amma yau gashi Fir'auna, fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin, yasa aka ciro a dukkan garuruwa da ƙauyuka na kewayen Masar, aka tara rundunar sojoji.
Kuma shi da kansa ya ce wa inna la jami'un hadirun.
La shirzimatun qalilun. Za a murƙushe su kawai.
Kuma ya fito tare da kansa. Wannan wani irin hali ne na tsananin tsoro, amma mutanensa sun razana, suka ce inna la mudrakun. Annabi Musa ya tuno da Ubangiji akan irin wannan ayar.
Kalla.
Ya ce kalla inna ma'iya rabbi Wannan rabbi din ce Ubangiji na.
sayahdin.
Sai Allah ce fa'auhaina.
An amsa kawai immediately.
Sosai ma. Saboda haka lokacin da ka nema ne, a lokacin ne Ubangiji, in dai ka ca cikin halin idtirar kuma ka tuno Ubangiji, to a lokacin ne Ubangiji zai nuna maka abin mamaki. Akwai lokacin da na taɓa gaya wa wani bawan Allah duk akan irin wannan ne. Ya kira ni ya ce, "Malam, ina neman aiki ne, na rasa yadda zan yi. Malam, a nema mun hanya, malam." Na ce masa, "Ko ina kuke ne da Ubangiji?"
Da sarki.
Ce, "Malam, wannan wuri da nake neman aiki sai an biya miliyan 3 ake samu. Malam, wannan wuri," na ce masa, na ce, "Ka je ka je musu ta sama."
Ya salam.
Ya ce, "Ta yaya?" Na ce, "Je ka tashi da daddare ka yi alwala, in ka zo addu'a ga Allah kar ka yi wato bi qalbin ghafil."
Ka kai da baki kawai.
Ka yi tare da cewa kamar kana gaban Ubangiji ne, kuma ka yi kana jin gadara cewa kai bawa ne, ɗan gida za a yi maka.
La ilaha.
Na ce in za ka iya ka yi masa kuka, kamar yadda wani malamin mu ya ce, idza da'awtumullah, ya ce fad'uhu abin nan kama yatlubu sabiyyu min abi.
La ilaha illallah.
Idza a'tahu fariha wa in lam yu'tihi baka.
Baka.
Ya ce ka je kai kuka kamar yadda ɗa in ya ce baba ka ban, in ya ce babu ma zai ta kuka sai an bashi. Ya ce kai ma ka je ka nuna wa Ubangiji kai nasa ne. Wallahi ina gaya maka, bawan Allah nan ya tashi ya roƙi Allah a cikin dare, ya yi wannan alwala, ya nafila raka'a biyu, ya yi wa Ubangiji wannan abu. Ina ma rantsewa da Allah, bayan sallah asuba yana masallaci, shi ya manta kawai sai ga waya, lambar da bai sani ba, sai aka kira shi. Sai ce mishi, "Kai ne wani daga jihar kaza?" Ya ce, sai ce, "To, ka yi applying a ma'aikata kaza?" Ya ce, "Eh, na yi." Sai ce, "To, ni ne wane wane nake kiranka, ni ne darakta mai kula da maganar ɗaukan ma'aikata. Na zo kawai ina dubawa ne." Ya ce, "Ni aikin abin da nake yi shine na tabbatar da cewa ana sai da appointments, ana wane ne. To ni kuma ina so in nemi aljanna da wannan aikin. Ni kyauta nake bayarwa saboda Allah, nakan zo in duba ne in ga wane ne bai da wanda ya tsaya masa.
Ai, mun cancanta,
Don haka na tambaya waye ya tsaya wa Kowa ba.
Wa ya turo ka wa, eh.
Don haka an ɗauke ka aiki." Kawai zuwa kafin ƙarfe 9 sai ga an turo masa text daga ma'aikatar cewa ya je documentation. A satin, kafin satin ya kira ya ƙare, ce, "Malam, gani a hanyar Abuja zan je documentation, an ɗauke ni." Yanzu haka yana aiki a wurin, ya zama babba, ya taɓa ma ɗebo sauran abokansa ma'aikata suka zo min har ofis a nan Abuja. Shikenan kuma an gama, ko kobo bai biya ba. Yanzu ya zama wani babban misali ta yadda idan aka zo duk wani abu na musamman sai a sa shi a ciki, saboda wannan ba ɗan alfarma ba ne, an san zai je tsare musu gaskiya.
La ilaha illallah.
Rayuwar nan haka take, mutane suna mantawa da Ubangiji a sama.
Su ta wahalar kansu.
Sai su Allaka zuciyarsu da wani bawa miskini.
Na san wane wane zai mun kaza.
Wanda shi ma ke nema a wurin Ubangiji. Ka nema a wurin wanda ake nema a wurinsa. Idan ka shiga damuwa, to ka tuna da amman yujibul mudarra idza da'a Wa yakshifu su Wa yaj'alukum khulafa'a.
Ya salam. Ya salam. Ya salam, ya salam, ya salam.